Yanzu wani sabon rikici ya ɓarke a dangane da gwamnatin CNSP, wato dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta Abdulrahman Tchiani a fadar shugaban ƙasan. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin menene abin da ya yi sanadiyar haɗa wannan rikici a cikin ƙasar ta Nijar, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai yanzu yanzu wani rikici ya sake barkewa a cikin ƙasar Nijar a dangane da ministocin da shi kansa Abdulrahman Tchiani ya naɗa a matsayin 'yan gwamnatin CNSP, 'yan gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ya nuna cewar baya tare da su, wanda ya tabbatar da cewa zai tsoge sojoji da yawa a cikin gwamnatin tasa. Lallai babu shakka wannan tsige-tsige da zai yi na ministoci hakan zai ɗaga wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin hankali, duba da yanayin yadda ya kasance sun samu sun shiga cikin gwamnati da ƙyar, haka zalika suna ci suna sha suna kwanci, yanzu kuma lokaci ɗaya kawai an zo an ce za a tsige su, to hakika ba za su iya lamunta da wannan lamari ba. Don haka yanzu nan za a je a fara yanke-yanken kaji haɗe da dabbobi wajen ganin cewa Abdulrahman Tchiani bai yi nasara a kansu akan irin ƙudurin da yake ɗauke da shi ba akan nasu. Lallai babu shakka wannan lamari ne irin wanda ya kamata a ce an duba a dangane da maudu'in da yake tafi da ƙasar Nijar ɗin. Hakika dai wannan lamari ne wanda ya sha bamban da irin sauran lamarurruka a ƙasar Nijar ɗin, da yadda ake ganin cewa kamar zai iya zama abu mawuyaci a ce a yanzu haka ministocin da ke ƙasar Nijar ɗin sun yadda sun bar kujerarsu ta mulkin ƙasar Nijar ɗin, da cewa wanda ya naɗa su shine mutumin da yake so ya sauke su a yanzu haka. Lallai babu shakka akwai babban ƙalubale a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin da yanzu haka take ƙoƙari ta kuma yi yunƙurin tsige ministocin nata da ta naɗa. Hakikanin gaskiya akwai dambarwa haɗe da sauran abubuwa irin waɗanda ka iya jawo hargitsi tare da wani ƙalubale na rayuwa a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wato dai ta CNSP. Amma a yanzu haka dai shugaban ƙasa Tchiani ya tabbatar da cewa babu abin da zai hana ya tsige waɗannan ministoci domin bai ga wani amfaninsa ba, tare da sanja waɗansu da waɗansu, tare da kafa waɗansu manyan dokoki a cikin ƙasar ta Nijar, yayin da ya ce ministocin nasa ya gano da su ne ake haɗa baki a wa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin zagon ƙasa. To masu mu ne da kullum duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum.